Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Wai lafiya ne?
Wai kai ina ka je tun ɗazu?
Ka yi haƙuri da Allah.
Ina jiran ka.
No, ba shi ba ne.
Me kake tunani ne?
Kai, rayuwar ne kai dai sai a hankali, ba za a ce komai ba. Mutuwar Kamala ta taɓa ni ba kaɗan ba wallahi. Yanzu ma ni dai kawai zauna in baka inda nake. Ni yanzu ka san menene? Wallahi abin da yake damuna abu guda ɗaya ne. Koyaushe shi ne ni ka kwana da shi, shi kaɗai ne nake tashi da shi. Na rasa ta wace hanya kuma zan bi in fitar da abin da yake cikin zuciyata. Wallahi.
Kamar me fa?
Wallahi akan maganar Murja. Murja wallahi abubuwan nake abun da nake dubawa abu ne wanda ni dai abubuwan ta wallahi wani lokacin kowa tashi akan ta yake magana da abubuwan da take aikata. Kuma kaga ba dama ka fito kai magana, ni wallahi ka gani tsoron ta ma nake. Saboda ba dama ka fito ka gaya mata gaskiya wallahi ta yi kanta kuma ban san yadda zan yi ba, kuma ni ina so in gaya mata gaskiya wallahi.
Ka ai tun da kana ka kasance a cikin masoyinta, dole ka fito ka gaya mata gaskiya.
To ai ni abin da nake tsoro, in na fito na gaya mata gaskiya abin da zai faru. Kaga mutum, kowanne irin mutum ana so ya dinga yin abubuwan alkhairi waɗanda ko da bayan ransa a dinga posting din shi ana cewa ga abin da ya aikata na alkhairi. Yanzu yau Murja waye ga yan waye san da Allah zai yi da nashi lamari, tunda abin gane mutuwar gaga ta yau ko gobe, ba ka da tabbacin ina zaka mutu, yanzu ne ko an jima ko kuma wani lokaci. Ko me ne zaka aikata, abin da ake so ka aikata alkhairi. Ita kuma gashi ba dama ka yi magana ne, ni dai tsoron ta nake wallahi, ba abin da zan ci.
Tsoro?
Tsoron ta nake gaskiya.
Kai yanzu har akwai ƴa mace da tsoro ne?
In malam, akwai.
Kuma kana cikin fans ɗinta, kuma a ce ka zo kana tsoronta?
A'a, ba.
Ya rayuwa ta kasance da ka?
Soyayya kala kala ce. Ita gaskiya guda ce, wanda ya ƙi ta kuma sai ɓata. Idan ka ce zaka fito ka yo ka gaya wa Murja gaskiya, wallahi kanka za ta yi, kuma duk abin da ta tashi zagin ka za ta yi. To ni kuma ina tsoron haka. Murja tana da mutane sosai, sannan tana da farin jini sosai. Da a ce da farin jininta amfani take yi wajen faɗakar da mutane da yan uwanta duka saura mata, da wajen yin abubuwa waɗanda suka kamata ko kuma suka kasance abu na alkhairi wanda kowa ya ji zai saurara, kuma abubuwan da za su tafi sosai. Kamar yadda take tara masoyan nan, wallahi da yawa na san ta yi wata magana ta alkhairi kowa zai ji daɗi kuma zai yabe ta. Da yawa akwai waɗanda suna so su gaya mata gaskiya, amma saboda tsoron idan suka faɗa wannan abin zai biyo ba, shi yasa ba za ta yi ba. Shi yasa ni ma wallahi tsoro nake ji. Amma wannan ni na ga babu ta yanda zan yi. Yanzu ka dubi, Allah ya ji kan Kamalu, abin da ya faru ga shi, wallahi kowa furucin alkhairi yake mai, kowa yana son sa, waɗanda ma ban san shi ba da waɗanda ma iyakai a ce wasu ƙasashe duniyoyi gaba ɗaya suna ta'aziyya akan hakan, kuma suna nuna baƙin cikin su, sannan kuma suna farin ciki da har ya tafi bai bar wani abu na muni wanda za a cewa a kalla a ce har ga abin da ya aikata mara a kyau ba. Wallahi shi yasa kullum na kalli bidiyon Murja, wani abu da take, wallahi sai in tausaya mata, in yi baƙin ciki, in ji babu daɗi. Saboda menene? Ita yar uwata ce kuma yar uwar kowa ce, domin musulmi duk ɗan uwan musulmi ne. Duk kuma wanda ya ƙaunaci wani Allah zai so shi, kuma duk wanda ya so shirye wani Allah zai shirye shi. Shi yasa, amma babu wanda ya isa shirye wani in ba Allah ba. Allah Ubangiji kawai ya shirya mu, kuma Allah ya kawo mana mafita. Idan Allah ya sa abubuwan da duk take yi, Allah Ubangiji ya canza mata rayuwa, ta dawo yin abubuwa na alkhairi wanda kowa zai yi amfani da su, kuma Allah ya fito mata da miji na gari kawai ma ta yi aure ta huta. Ni wallahi yau abun baƙin ciki na ne in ga Murja tana irin waɗannan abubuwan. Ba wai don komai ba, na san duk wani abu da Allah shi ke jarabtar bawa da yin shi, ba wai yin kansa ba ne. Amma duk wani abu da zaka aikata, kai tunanin cewa in ka aikata shi alkhairi ne gare ka kuma ci gaba ne ga rayuwarka. Ni dai Murja, ba na yi wannan maganan don ki ji haushi ba ko ranar ki ya ɓaci ko kuma don ki ji haushi na ba. Duk da ni dai koyaushe ban taɓa fitowa na yi magana a kai ba. Duk da na zama irin kamar da 'yan sauran media, amma ɓoyayyen kai ne ni, ba a bayyane nake ba. A koyaushe ni dai fata na shine Allah Ubangiji ya yi mana shiriya ta gari, kuma Allah ya canja miki wannan rayuwar da yake da wannan ɗabi'un duka waɗanda ba su dace ba da kuma waɗanda mutane suke kallon cewa ba kina yin abu ne na kirki wanda kuma mutane suke jin daɗinsa ba. Allah Ubangiji ya ɗora ki akan hanya mafi daidai. Allah ya ɗora ki akan daidai yanda ya dace da dukkan saura waɗanda suke kwatankwacin irin abin da yake yi, da dukkanin wani wanda kuma yake zagin ki ko kuma yake ganin ba daidai kike aikata ba. Allah ya saki abin da zai fahimta, ya gane cewa abin da kika aikata a baya kuskure ne, kin dawo ki gyara. Ubangiji Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu cika da imani. Murja, ni dai fata na na alkhairi koyaushe a gare ki. Ni dai da kuma ba wai na yi wannan maganan dan ki dawo min da raddi ba ko dan ki wani, ban yi kuma wannan don neman followers ko kuma don neman wani abu like ko kuma wani abu. Na yi shi ne domin ni dai ina jin kishin abubuwan da suka faru da kuma irin abubuwan da na gani A yau Kamal gashi Allah ya karɓi rayuwarsa, amma gashi kamar yana raye. Mutane da yawa suna cewa gashi ga abin da ya aikata na alkhairi, kuma suna jin daɗi har suna so su yi koyiya da irin abubuwan da ya aikata. Saboda ga baki ɗayan ka duba abubuwan da ya yi, abubuwa ne waɗanda dukkaninsu wani lokacin zubin faɗakarwa ne, ko da a ce a waɗansu guda biyu ya yi waɗannan bidiyoyin da inda yake cewa kana musulmi, kana talaka, baka sallah, baka salati, kana mai dukiya, baka zakka, kuma baka sadaka, baka haji. To dukkanin su waɗannan ko iya su kaɗai ya bari faɗakarwa ce kuma ilmantarwa ne kuma ga dukkanin waɗanda suka kasance suna da abun da za su yi ba su yi ba. Don haka daga nan nake cewa a za su kai menene abin da ka gani wanda za ka iya gaya mata?
Ita harkoki na Murja da kake gani tana abubuwan da take so. Komai da gani da gani, komai da lokaci ne. An ce kuma mutuwa rigar kowa ce. Kuma abin da ka shuka shi za ka gani a kowane lokaci. Ba sai ka mutu ba, za ka haihu, za ka hayayyafa a kowane lokaci. Kuma abin da kai za a zo a nuna ɗanka a kowane lokaci. Kuma ɗanka ba zai zo ji daɗi ba. Kuma shi wani abu da ka gani idan kai posting ɗinsa ba ya fata inda baka tunani kenan a kowane lokaci. Ya tafi inda baka tunani. To yanzu ɗanka ya taso an nuna ma abin da kai ba mutuwa an tana nan tafe. To ɗanka ya taso an nuna abin da kai, to kuma in ya zaka me zaka ce masa? To ko fata na ɗaya, Allah ya sa mu gane. Allah ka sa mu gane, Allah ya kyauta ƙarshen mu.
To amin ya Mun bar ku lafiya.
Salam, huta lafiya.
Murja, sako daga gare ki daga Habibu na kowa wanda aka fi sani da Habibu Aliyu. Na barki lafiya.